هدى. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم أفلا تتقون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا رب وخلق منها زوجها وبقى واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي, a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, lissafin Nasara 25 ga watan huɗu. Bayan Allah suna ci gaba da ba da gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ku taimaka wa marayu, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ku taimaki marayu ciki saboda mun taimaki masu rauni, mu kuma halin rauni da muke ciki Allah mai ƙarfi sai ya taimake mu. Ku taimaki marayu, ku yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gudunmuwa da aka samu daga akwati da tebur an samu dubu. Waɗanda suka ba da gudunmuwa ta banki, akwai wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba, ya ba marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 50,000. Ka san shi, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya. Ya ba marayu gudunmuwa naira 30,000. Allah ka wa dukiya Haji Halliru albarka. Allah ka tsare masa dukiyarsa, ka tsare masa zuri'arsa, ka tsare masa imaninsa, ka yi wa rayuwarsa albarka. Akwai Bintu Umar Mustapha ta ba marayu. Wannan baiwar Allah, Allah ka tsare ta, kai mata albarka. In tana da iyaye ka musu albarka, in tana da yaya ka yi wa zuri'arta albarka. Akwai Muhammad Aliyu 20,000. Haka Ibrahim Abubakar, wato abin nan Mamman Abba Habib, shi ma ya ba da gudunmuwa ta marayu naira 20,000. Wayannan bayan Allah, Allah kai wa dukiyarsu albarka, kai wa rayuwarsu albarka, da mu da su ka azurta mu da makwabta a firdausi ranar tashin alkiyama. Daga na Usman naira 10,000, akwai Ja'far Umar naira 10,000, Abubakar Hassana naira 10,000, Umar Faruk Ɗangiwa naira 10,000, Abdulrazak Jimo naira 10,000, Alhaji Sule Umar naira 10,000, Sadiya Gusau naira 10,000. Sannan akwai Awalu Mijin Yawa, shi ma ya ba marayu gudunmuwar naira 10,000. Duke su albarka, kai wa zuri'ar su albarka, da mugun ji da mugun gani da bakar kaddara, Allah ka tsare su a rayuwarsu gaba ɗaya. Akwai Sani Alhaji Isa ya tallafa wa marayu da naira 5,000, ya haya naira 5,000, Sadiya Dan Sharif naira 5,000, Husaini L naira 5,000, Abdulrahman Jibrin naira 5,000, Abdullahi Najib naira 5,000, Ibrahim Tayyib Saminaka naira 5,000, Danjuma Yakubu naira 5,000, Khadija Isa Anka naira 5,000, Ya Allah, waɗannan bayi naka, ya Allah, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Ya Allah, waɗannan musibu na zamani da cututtuka na zamani, Allah ka tsare mu tare da su baki ɗaya. Akwai Rabi Tijjani Abubakar naira 3,000, akwai Aliyu Ibrahim. Wannan bayin Allah sun ba da gudunmuwa zuwa ga asusu na marayu. Akwai Aisha Shehu naira 3,000, Idris Aliyu naira 3,000, akwai Adamu Sale naira 2,000, akwai Ahmad Abubakar naira 2,000, Khadija Musa naira 2,000, naira 2,000, Hajara Adamu naira 2,000, Ibrahim Magaji naira 2,000, Suleiman Hashim naira 2,000, Babangida Abdulrahman naira 2,000, Ibrahim Munir naira 2,000, Adama Ahmad Abu naira 2,000, akwai Siraju Abubakar, akwai Abubakar Shehu naira 2,000. Ya Allah, dukan wayannan bayi kai wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su, ka tsare masa zuri'arsu. Allah ka sa da mu da su mai makwabta ruwan alkawasara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Aiko na gudunmuwar marayu wanda saboda ƙarancin lokaci ba za mu karanta ba, amma ya Allah, dukkan su ka san su, da waɗanda muka faɗa da waɗanda ba faɗa ba. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Yadda suka jimillar kuɗin da aka tara na marayu an da 69 da naira 400. Idan aka hada da kuɗin da aka samu a tebur, an samu naira 381,740. Allahu akbar. Da alkhairi, ku ci gaba da taimakawa marayu. In kowa sai ya samu tallafi daga 'yan uwansa musulmi. Wannan tallafi da kuke yi marayu, ba ku san iya tasirin da yake yi ba. Ina faɗa a wajen tafsirin mata an ƙaddamar da neman gudunmuwa na marayu. Za ku yi mamaki domin a tallafa wa marayu. Dama su ake bari da marayu, saboda haka sun fi kowa sanin muhimmancin tallafa wa marayu. Ina ba da misalin wani abu da ya faru a jihar Adamawa lokacin da shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, kaya ne masu tsada, set ɗaya sai ka ji kuɗin ya kai wajen naira 20,000, set ɗaya naira 15,000, kayayyaki masu tsada, akwati guda. Akwai Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, wato sakatare na education, da shugaba ya ba nauyin odar kayan. A lokacin mu muna cewa, to ai wannan kuɗin da aka shi a wannan kayan zai iya tallafawa marayu ninki uku, huɗu, biyar na waɗanda waɗannan za su samu a halin yanzu. Ai kaman da yawa, tun daga nan gaskiya ne. Muna fata Allah ya sa a samu da yawa ɗin. Ya ce amma abin da ya sa na yi wannan irin wannan kayan, in na tafi waje nakan siyo ‘ya'yana, to ina jin kunyar in haɗu da Allah, Allah ya gana ban taɓa siya wa marayu ba. Ya ce shi yasa na ga ya kamata. Kusa abin da zai baku mamaki, ranar sallah marayu sun sha ado, sai ga yara sun haɗu da yara 'yan uwansu, amma su wayancan ba marayu ba ne, suna da iyaye. Ina kuka samu wannan kayan mai tsada? Marayu suka ce mu iyayenmu sun rasu, babanmu ya rasu, ce ta mana kayan marayu. Yanzu Izala ce ta saya muku kaya mai tsada irin wannan? Suka ce eh. Ɗaya cikin yaron ya ce to Allah sai da saya min kaya mai tsada irin wannan. Yaro man kaza bai san hatsarin mutuwar uba ba. To amma dai akwai darasi a ciki. Da aka kyautata wa maraya, sai ga mai uba yana sha'awan wa. Akawun na marayu, account name shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 00118115 Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa. Na'am, ana rama, ina muka kwana? Na san muna Suratul Araf.
وإلى عاد أخاهم هودا أفلا تتقون.
Na'am, Allah madaukin sarki ya ce wa ila adin akahum huda. Kuma zuwa ga Adawa mun tura musu dan uwansu shine Hudu. Dan uwansu ne kuka yi tarayya da shi a cikin wani, kun zama ƴan uwa. In kun yi tarayya da shi ta wajen uba kawai, kun zama ƴan uwa.
Kukan yi tarayya, gari ya haɗa. Yanzu yan uwantaka ce ta zaman gari, ko ƙabila ta haɗa, ko ɗalibi ɗan makaranta ta haɗa. Wannan yan uwantaka ce ta ɗalibtaka. Ina fata an gane wannan. To shi nan da aka ce a ɗan uwansu ne a kahum huda. A nan gurin ƙala ya ƙaumi ba sa fa'un ba, amma a can baya faƙala ya ƙaumi, amma nan sai aka ce ƙala ya ƙaumi. Nan ba a sa fa'un ba dan ya zo ne kamar a matsayin ansa tambaya. Allah ya gudu zuwa gawa adawa, kamar mai tambaya ya yi tambaya, to da ya je me ya ce musu? To in zaka ba da ansa baka da buƙatar fa'un. Saboda haka me ya ce musu da ya je? Qala ya qaumi ibudullah. Ba sani ba ko kun gane wannan. Wannan malami Zamakhshari ya kawo a cikin tafsirin sa Kashaf. Shi ma abin da Annabi Nuhu ya fara kira zuwa gare shi shine tauhidi, kalmar shahada. Ibudullah malakum min ilahin ghairu. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura Mu'az ibn Jabal ya je wato ya isar da sako, za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innaka ta'ati qauman min ahlil kitab. Zaka je ka samu mutane ne waɗanda suna da littafi, mutane ne Ahlul kitabi. Yaman kuma akwai kiristoci. Sai annabi yake koya masa methodology na da'awa. Idan zaka je da'awa, a wajen wa'azi akwai scale of reference, wato da me ya kamata ka fara, me yafi muhimmanci min ahlil kitab. Zaka je ka samu mutane Ahlul kitabi, sai ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. In ka je ka bar komi, abu na farko da zaka fara yi musu wa'azi. Wannan ya nuna dukkan mai da'awa na sunna in ya je wa'azi abin da zai fara riƙewa wuta shine mai, shine tauhidi, aqida. In kar ka ce a in ne magana kan tauhidi, ne magana kan aqida, zan yi bakin jini, wasu ba za su saurare ni ba, za a ce na cika tsaurin kai, za a ce na rarraba kan jama'a, za a ce na zo da sabon addini, za a ce, za a ce, za a ce, duk abin da za a faɗa a faɗa, fara kira zuwa ga la ilaha illallah. Wannan ita ce sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce sunna ta annabawan Allah madaukakin sarki gaba ɗaya. Ka an sa maka wannan la ilaha illallah ta karbu, to a lokacin ka gaya musu Allah ya faranta musu salloli guda biyar a rana. Idan wannan ya karbu, to sai ka gaya musu Allah ya faranta musu ba da zakka, to ukhazu min aganiyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Za a karɓa daga mawadatansu a ba da ita zuwa ga talakawa. Kenan a wajen da'awa priority shine tauhidi. Shi yasa kuka ga babu daga kafa akan wannan. In za ka yadda da mu, ka yadda da mu akan wannan. In za ka ƙi mu, ka ƙi mu bisa hujja. In dai kan la ilaha illallah ne, ba matsala, a jalayi ba matsala, mun shirya in dai kan la ilaha illallah ne, amma ba ja da baya, forward ever. Ga Annabi Hudu da Allah ya tura shi, da me ya fara? La ilaha illallah, ibudullah ma lakum min ilahin gairu. Sai ya ce musu afala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Rama.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا نرى الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Sannan Nan take manya-manya mun faɗi su wane ne mala'u jiya, kuma me yasa a larabci ake ce musu mala'u? Manyan gari kenan. Amma manyan garin allazina kafaru, ana kuma iya samun manyan gari maƙiya Allah. To maƙiya Allah su ne me suka ce? Suka ce inna lanaraka fi safahatin, mu fa muna kallon hankalinka tawayayye ne, kana da ƙarancin hankali.
Kana da akwai tawaya a cikin hankalinsa. Kaga cin mutunci. A kalli annabin Allah, manzan Allah, ɗan aikan Allah. Wani cin mutunci ya wuce wannan? Inna lanaraka fi safaha. Mutanen Annabi Nuhu sun ce suna ganin Annabi Nuhu cikin bata. Waɗannan kuma suka ce suna ganin Annabi Nuhu cikin wauta. Abin da Annabi Hudu cikin wauta. Wannan abin da yake nuna maka, duk mutumin da ya zo da gaskiya, to sai mutanensa sun zage shi, sai an aibanta shi, sai an siffanta shi da siffar da ba tashi ba. Yanzu shegantakar da aka ɗauko a Najeriya duniya cewa maluman sunna su ne 'yan ta'adda. Yanzu shegantakar da aka ɗauko a Najeriya kenan. Ya za a yi a yi proving maluman sunna su ne 'yan ta'adda da suke raye? Wanda ya fara karantar da Boko Haram a Najeriya ɗan ta'adda shine Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Yana kabari ma ba su bashi ba. Na biyu kuma shine Muhammad Awal Albanin Zaria. Yanzu abin da ake yadawa kenan. Daga nan a fara kiran wasu maluman suna waɗanda suke raye. Mun san lokacin da MA conference, babban abin da ake so a tabbatar shine wanda ya fara kawo ta'addanci Najeriya shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Conference a Abuja, kowa ya sha bidi'a ya koshi a cikinsu. Kowa da ka kalle shi ka san wannan a wajen Allah criminal. Fuskarsa kawai zaka kalla sai ka ce dan daudu. Wai amma ya zo yana so ya proving wai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya fara kawo ta'addanci. Ba ma shi ya fi ba da haushi ba. Ko kwanaki ina jin wani da ya sha bidi'a ya ƙoshi. Sa cewa 'yan izala su ne 'yan Boko Haram, su suka kawo Boko Haram. Wai shi ne 'yan Boko Haram daga cikin 'yan izala suka fito. 'Yan Boko Haram daga ina suka fito? Daga cikin 'yan izala. Da ta'addanci a Najeriya kamar 'yan izala. Sanda ake ɗauki ba daɗi da 'yan Boko Haram, akwai wani malamin bidi'a, shehun bidi'a da ya isa ya hau kan mimbari ya yi wa'azi akan 'yan Boko Haram? Suna iya magana ko a Maiduguri? Matsaurita suna iya yin magana? Suwa suka fito suka yi magana? Suwa ne ne ana Boko Haram a Maiduguri? Haram ta'addanci ne ba addini. Inda nake kan mimbari a Maiduguri ina wa'azi, ina fatattaka Boko Haram, irin wa'azin fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Wallahi akwai waɗanda gani suke za a kife na sauko da kan mimbari. Ina yan bidiya suke? Su a lokacin da aqida take kan gabarta, in ban da Ahlus sunna waye sai magana? To na ji yan Boko Haram daga yan izala suka fito, saboda haka izala musu sallamna jadalan. To haka ne ba matsala, mun yadda muka baro su a can. To tunda mu ma daga cikin ku muka fito, ku kuka koya mana. In dai hujja da ta saba wa aqida ta, ya rabu da ni, ya fita daga cikina, ya koma gefe ya aje sansaninsa, duk yadda na faɗa da shi, to aqida sannan ni na koya mashi. Ba daga can muka fito ba? Yanzu Allah ramma nan yana baka labarin sanda yake rubutun sha, ba sai kai mamaki ba. Wallahi an yi in za a yi mauludi, idan aka ce Allah ramma ya zo zai karanta kasida, to ko bacci kake sai ka tashi ka farka. Yadda kake ji yake rera Qur'anin nan kake kabbara, to a lokacin kasida yake rerawa. In ya rero ya rero ya rero ya aje, sai ka ji ana Allah ya ƙara karama. Daga ran da ya gane sun da abin da ya je daga baya ya yi kai ka koya mashi. To mun ji 'yan Boko Haram 'ya'yan 'yan izala, 'yan ɗariƙa.
'Yan Boko Haram jikokin 'yan ɗariƙa. Ai kaka da jika sun fi shakuwa fiye da kaka da ɗa. Ko ba haka ba ne? Sai ku zo ku kwashi kayanku. Allah ka gafarta mana. Wai ka san me zaka ce, wai baka san me za a ansa maka ba. Suka ce inna lanaraka sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa hankali a duniya, amma duk da haka kafirai wa qalu ya ayyuhal ladzina kiru.
يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Ya kai wanda aka saukar wa Qur'ani, ka ji wani kira kamar mutunci za a yi. Sai annabi ya wayo ya kalle su ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Wanda ya fi kowa hankali a duniya. Kenan ba za ka zo da gaskiya ba sai an siffanta ka da siffar da an san kishiyarka ce. Siffar da an san kishiyarka ce. Qalu adghasu ahlamin.
بل أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Qalu adghasu ahlamin. Suka ce ai Qur'ani da annabi yake karantawa ai ta gaya masa ƙarya da gaskiya, da safe sai ya tashi ya ce an masa wahayi. Kuje da aka ci mutuncin Annabi Muhammad. Ƙarshe suka ce kai bal huwa sha'ir. Suka ce mawaƙi ne. Menene? Kenan Qur'ani menene? Waƙa ne. Baliftarahu. Suka ce annabi shi ya ƙirƙiro rubutu da karatu shine zai ƙirƙiro Qur'ani. Kaji wani rashin hankali? Ƙarshe bal suka ce a sha'iru mawaƙi ne. Me suka ce wa annabi? Boka. To wanda ya kawo tauhidi duniya wai shine kafiri. Kaji rashin mutunci. Sai da Allah ya wanke shi ya ce wa ma huwa bi qaulika
وما هو بقول كاهن.
Wa ma huwa bi qauli sha'ir.
وما هو بقول شاعر. قليلا ما تؤمنون.
To ka zo.
ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون.
To waye saukar da
من رب العالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma huwa bi qauli sha'ir. Qur'ani ba magana mawaki ba ne. Qalilan ma tu'minun, kadan ne masu yin imani. Wala bi qauli kahin, ba maganar boka bace. Allah ya ce qalilan ma tazakkaru, kadan ne kuke wa'azantuwa, inji Allah madaukakin sarki, madaukakin sarki da kanshi. To duk wanda ya zo da gaskiya, saboda haka maluman sunna ku shirya abin da za a yi ta yi kenan, ba dai nawa za a yi ba. Kar ku ji suna maganar Dr. Pantami ku ɗauka nan suka tsaya. An fara menene? Nasara, sai a ce to mu ƙara gaba. Sai a tunanin wane ne malamin sunna nes. In an ƙara gaba, wane ne malamin sunna nes? Ana ganin an samo layi, to layin ta barkace. Ƙarshe sai ga sun kunyata, Allah ya kunyata su, Allah ya tona musu asiri, kuma an gane haɗin kan. Abin da zai baka haushi kuma, waɗanda wasu masallaci suke zuwa da su na musulmi, wasu coci suke zuwa, amma sun yadda su haɗa, sun yadda, sun yadda akan wannan da kowa za su iya haɗa kai. To duk ta haɗa kan da 'yan bege da 'yan zumun da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan duk ku tattaru, duk a haɗu. Maƙiya matan manzan Allah, maƙiya surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiya sahabbai. Yanzu wani sabon haɗin kai ne aka samu, wani haɗin kai ne tsakanin wata adudunkulu. Ha, ba ku san Qur'ani ba. Am yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
In.
Sun gama taruwa.
سيهزم الجمع ويولون
Dubur. Akwai maki, akwai shi. Mu 'yan ta'adda ne aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ko kaza ba mu kashe a Najeriya ba. Babban malami mahaddacin Qur'ani irin wannan yana limanci a masallaci, yana sallar asuba, ranar Juma'a zo da bindigansa kashe babban malami irin Malam Ja'far, amma ko kadangare ba mu kashe ba a Najeriya, saboda ba mu san wanda ya yi ba. Ba ma ɗaukan doka a hannu. Kuna jin da muna ɗaukan doka a hannu za a kashe Malam Ja'far, Najeriya ta zauna lafiya? Da zai yiwu? Ba mu taɓa kowa ba. Mun yadda akwai gwamnati, akwai doka da oda. Waɗanda ba su yadda da akwai gwamnati ba, an san su ko ba san su ba? Sun yadda da akwai gwamnati, sun naɗa shugabanninsu da gwamnoninsu da kowa nasu a Najeriya. Sun kai, an san su, an san su. Kuma kuna nan, suna nan gindinku, a gindin duwawunku suke, ko ba nan suke ba? Ta'adda ba ne. An kashe mana Muhammad Awal Albani, faqihul muhaddis, masanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi daga darasi, aka tare shi, aka buɗe mai wuta a nan garin Zaria, aka kashe shi, aka hada da iyalansa. Haka ne ko wa muka taba? Mun kashe kaza? Siffanta da ta'addanci. Kai, ku je ku bincika suwa suke daure wa ta'addanci gindi. Da Allah barin tambaye ku, suwa suke ba barawo na ko malaman bidiya? Tsakanin ku kwakwalo idon jariri a hada lakani, malaman sunna ko na bidiya? Suwa ke cewa yanko nonon budurwa a hada, na sunna ko na bidiya? Suwa ke cewa yanko fata farjin mace a rufe laya da shi, yanko zakarin namiji a hada lakani, gawa a cire likabanin a bar gawa tsirara, malaman sunna ko na bid'a? Suwa ke ba karuwa hatimin annabi abin annabi Yusufa ta wanke farjin ta, wai farjin zai kara test, ta samu kwastomomi da yawa, malaman sunna ko na bid'a? Yawo layar sata kuma ya ba mai gida layar kama barawo. Yanzu wannan ya hada ta'addanci da rikici ko? Wannan aiki malaman sunna ne. Su ake buɗe makarantu a karantar da jama'a addini? Ta'addanci. Suwa suka buɗe makarantu na sana'a da science da kimiyya har sun kai ga yanzu suna buɗe university? 'Yan ta'adda suna goyon bayan karatun boko. 'Yan Boko Haram sun yadda karatun boko, waɗanda har sun kai ga suna establishing university. Wannan aikin da kuke na tallafawa bid'a ne. Ina ruwan dan bid'a da yaro zai lalace ko ba zai lalace ba? Yawo da ake yara ƙanana suna gararan ba da sunan karatun allo a wannan ƙasa, ƙarshe su girma su lalace, su joinin Boko Haram ko ta ƙungiyar ta'addanci. Suwa suka tashi tsaye suke yakan wannan? Suwa ke ɗaurewa abin gindi? Kenan suwa yake yin kwan ta'addanci su ƙyanƙyashe shi? Allah ka gafarta mana. Kun san abin da yasa bai tada mana hankali? Ƙarshe ma suka ce annabi Hudu, wa inna lanazunnuka minal kazibin. Kai, mu fa mun tabbatar ƙarya kake, wannan zannu din ba ta zato bace, mun tabbatar kai makareci ne. Annabawa da suka zo da gaskiya, suka wa duniya gaskiya, wai yau su ake cewa makareta. An siffanta shi da siffar da ba tashi ba. Kaga mutum yayi damo damo da kwatami, wa ma kuma kai yake so ya yarfe, ya rataya maka jakar tsaba dan kaji su bi ka. Kai angulu ne za su bi ka ma ba kaji ba. Allah ka gafarta mana. To me ya faru a gaba larama?
قال يا قوم ليس بي سفاهة رسول من رب العالمين.
Qala annabi Hudu Wannan magana da aka gaya masa bata fusata shi ba, bai yi fushi ba. Ƙala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na. Har yanzu mutanen ya ce, laysa bi safahatun, babu wauta ko ƙarancin hankali tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne rabbul alamina, daga ubangijin talikai gaba ɗaya. Menene assignment nashi, alarama?
أبلغكم رسالات ربي.
Yace uballigukum risalati rabbi, aiki na in isar muku da saƙon ubangiji na, wa ana lakum nasihun, ni kuma a gare ku mai nasiha ne, sannan amin, amintacce wanda ba zai yi ha'inci a cikin saƙon da aka bashi ba, ba zai yi ha'inci a cikin da aka turo shi da ita ba. Kenan yadda muka ji kalmar nasiha daga bakin Annabi Nuhu, yau ga kalmar nasiha. Sai ya ce mai a gaba da rama?
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم إذ جعلكم خلفاء من وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Allah madaukin sarki ya ce, awa ajibtum, yanzu kuna mamaki ne, an ja'akum zikrun min rabbikum, mai gargaɗi ya zo muku daga wajen ubangijinku wanda zai muku wa'azi, liyunzirakum, domin ya muku wa'azi, ya isa muku da saƙon Allah. Yace wazkuru is kuntum khulafa, wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basda.